Sunana Aliyu Muhammad Bonza, ina koyarwa a jami'ar jiha ta jihar Sokoto. Ana bikin ne domin su Hausawan duniya suna son a samu damar harshen su ya kasance ɗaya daga cikin harsunan da za a koyar da ilimi a duniya da shi. Suna gani yadda aka koyar da Larabci, da Turanci, da Faransanci, da Asiyanci da sauransu. To su suna ganin Hausa ta kai matsayin a ce duk wani ilimin duniya ana yin ta da harshen. To wallahi babu abin zan ce ma likis, amma zan gaya ma cewa daga cikin harsuna 7,500 da muke su a duniya, kowane harshe na ranar da keɓe ni harshensa, ko da shi buki bayyane ko kashi a bayyane. Don haka don Hausa ta yi ba laifi ta yi ba. Babu yadda za a inganta su illa a yi ƙoƙari a sama wa harshen Hausa mazauna daga makaranta farko ta firamare da makarantun gwamnati firamare da jami'o'i da manyan digirori, ya zamanto harshen Hausa ya zamanto harshen hukuma a wurin da Hausa suka rinjayi mutane. Ai in an karanci ilimin abu an inganta al'adunsu. A nan Larabawa, Turawa in ba don boko ba an san al'adunsu. A nan Larabawa in ba don addinin Musulunci ba an san al'adunsu. A nan Indiyawa in ba don an tabbatar da Indiyanci ya zama harshen ƙasa a Indiya ba da shi ake boko, za a ji amfanin su. Ta kenan idan aka yi tsaye, hukuma ta taimaka, Hausawa suka taimaka, 'yan boko suka taimaka, a mai da kowane ilimi cikin harshen uwa kamar yadda gwamnatin tarayya ta ce, mana ya koma a Hausa da Yarbanci da Ibo. Ba a hana kowane harshe shi amfani da harshensa ba, amma harshen da filin jaye a yi amfani da shi, to babu yadda za a yi a rinjaye shi ga ilimi da tsaro a ƙasarsa. Kiran da zan yi shine kawai ina roƙon mai girma gwamnan Sakkwato ga irin hikimar da ya ba addini, da shi da gwamna na Kebbi, su wa girman Allah su yi ƙoƙarin jarraba harshen Hausa a ilimin kimiyya da ilimin da ake yi na boko, su gani irin ci gaban za su samu, kuma ba a sake ambatan su fiye da na ɗaya ko na biyu cikin ilimi a Najeriya.